يغفر الذنب ويعفى الزلل. تنزه يا مولانا عن النقص والعلل. جبار قوي لا يكل ولا يمل. خسف الأرض بقدرته وأرسى الجبل. لا إله إلا هو، بها نحيا وبها نموت وبها نلقى الله وبها نوالي. وأشهد أن قائدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، صلوات الله وسلامه عليه، أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات ربي وسلامه عليك يا حبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadu Salihin min kalami Sayyidul Mursalin, littafi na Abi Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi rahimahullahu ta'ala. A satin da ya gabata ba mu gushe ba a cikin babi na 23 daga cikin babubukan wannan littafin, babi da yake bayani game da lamurran wa'azi, al'amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kai tsaye za mu ci gaba. Hadisi na uku daga cikin hadisan wannan babin. Malam ya ce, athalith, hadisi na uku, an Abil Walid, sarkin sarki ya ƙara masa yadda, ya ce: بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة في العسر واليسر والمنشط والمكره، وعلى أثرة علينا، وعلى ألا ننازع الأمر أهله إلا. Hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan sahabin nashi yake cewa baya'ana Rasulallahi, mun yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, wato mun yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, alƙawarin cewa za mu riƙi wannan addinin nan Allah, za mu bauta ma Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, sa'annan za mu bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai suka bayyana bisa ga abubuwan da suka yi mubaya'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansu. Ya ce mun yi mubaya'a ga manzon Allah ala sam'i wa ta'a, game da ji da kuma biyayya. Mun yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mubaya'a cewa za mu ji duk abin da Allah ya faɗi da duk abin da shi manzon Allah ya faɗi, sa'an nan mu yi biyayya. Ba za mu kasance idan an umarce mu ba umarni daga wurin Allah ko daga wurin manzon Allah sai mu saba. Haka ma shugabanninmu, idan har suka faɗi abu, matsawar bai saba wa Allah Maɗaukakin Sarki ba, za mu ji sa'an nan mu yi biyayya. Ya ce fil usri wal yusr, a cikin lokacin tsanani da kuma lokacin sauƙin rayuwa, a kowane hali za mu kasance masu ji ne sa'an nan masu biyayya. Wal manshati wal makrah, da kuma lokacin da muke cikin nishaɗi da lokacin da muke cikin ƙi ga rayuwa. Wa ala atharatin alaina, haka ma bisa ga tilastawa ko fifitawa a kanmu. Duk yadda muka ga wani wanda aka fifita shi a kanmu kuma bai cancanci wannan abun ba ko wannan matsayin ba, mu muka cancance shi, to a wannan halin za mu saurare shi, sa'an nan za mu yi mishi biyayya. Wa ala alla nunazi'a al'amra ahla, kuma sannan mu yi wanzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a da cewa ba za mu yi jayayya ga wani al'amari ba Game da waɗanda aka jingina wannan al'amarin zuwa gare su. Al'amarin shugabanci ne, ba za mu yi bore ba ga shugabanninmu, ba za mu yi tawaye ba ga shugabanninmu, illa an tarau kufran bawaha. Sai ce sai fa idan har kun ga kafirci wanda a tsantsa, fili da fili, baro-baro, inda kun min Allah ta'ala fihi burhan, wanda kuna da hujja a wurin Allah Maɗaukakin sarki game da wannan kafircin da kuka gani, to a wannan halin shi ko la sam'a wala ta'a, babu sallallahu alaihi wasallam mubaya'a da cewa za mu faɗi gaskiya aina ma kunna, a duk inda muka samu kanmu, duk inda muka tarar da kanmu, muka samu kanmu, za mu faɗi gaskiya. La nakhafu fillahi lawmata la'im, ba ma jin tsoron zargin mai zargi a cikin faɗin gaskiya cikin rayuwarmu. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a cikin Sahih Bukhari hadisi na 7199, Muslim hadisi na 1709, duka sun inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. So wannan shine mubaya'ar da sahabban manzon Allah suka yi ga manzon Allah. Sai malam ya fara sharhin wasu lafuzza da suka zo a cikin hadisin. Al-manshat wal makrah, ya ce bi fathil mimaihima, da yaman mimun din su ga baki ɗaya fataha. Al-manshat wal makrah ay fi sahal was sa'ab, a lokacin sauƙi da kuma lokacin wahala. Wal athara al-iktisas bil mushtarik wa qad sabaqa bayanuha. Yace al-athara shine keɓance abu da wani wanda bayanin shi ya gabata a hadisan da muka yi a cikin babu sabar, babu da yake bayani game da haƙuri, cewa idan ka ga ana fifita wani abu na rayuwa ko wasu mutane ga abin da ya kasance ba su suke da cancanta ga wannan abun ba, me ya kamata? Kai haƙuri a cikin rayuwarka, ka roƙi Allah da ke gare ka. Bai kamata ka zagi shugabanni ba, bai kamata ka yi tawaye ga shugabanni ba. Me ya kamata? Kai haƙuri. Fasbiru wad'u Allah alladhi lakum, in ji manzon Allah. Ku yi haƙuri sannan ku roƙi Allah da ke gare ku, shi ke da ikon maganin waɗannan miyagun shugabanni, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bawaha bi fathil ba'il muwahhada ba'daha waw thumma alf thumma ha'un muhmala. Ya ce shine da yamma ba'un fataha, ba'un mai ɗigo ɗaya wanda bayan ta akwai wawun, sa'annan alif, sa'annan ha. Salimul Hilali, ɗalibin Albani rahimahumallahu ta'ala, a cikin Bahjatun Nadirin sharh Riyadus Salihin a mujallar na farko shafi na 279 yake bayanin wannan hadisin na manzon Allah, cewa su sahabban Annabi Muhammad sun yi wa manzon tashi a lokacin da Annabi musu huɗuba, ya musu wa'azi wanda zukata suka razana, idanuwa suka fidda hawaye saboda wannan wa'azin. Suka ce, shin ko zaka bar duniya ne ya manzon Allah, kamar wa'azin mai bankwana? To ka muna wasiya. Sai Annabi ya ce, ina mai muku wasiya da kiyaye dokokin Allah, sannan mai wasam'i wa ta'a, da kuma ji da biyayya. Kaga sai daidai da faɗin Allah madaukakin sarki a cikin Alqur'ani, wa ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum, kuma Allah biyayya da manzon Allah da waɗanda aka jingina al'amuranku zuwa gare su, su ne shugabanni. Wane ba ka cewa shugaba ya ba da umarni kaza, amma kada ka manta shugaba na farko gare ka shine Allah maɗaukakin sarki, sa'annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'annan wanda zai biyo bayan su gabaki ɗaya. So idan ka ji Allah ya ce kai kaza, bai kamata ka saba ma Allah maɗaukakin sarki ba. Idan ka ji Annabi Muhammad ya ce yi kaza ko ya aikata kaza ko an samu daga wurin manzon Allah, kada ka yi kuskure ma faɗin Annabi Muhammad ko aikin manzon Allah. Sa'annan za a zo ga duk wanda ya kasance ƙasa gare su, kamar shugabanni, kamar iyaye, malamai da sauransu. Da mokar cewa mahaifinka ya ce ma yi kaza abuwa ne, matsawar ba kafirci ba ne, matsawar ba sabon Allah ba ne, dole ne ka mashi biyayya. Saboda wanda ya zama dole gare ka mai biyayya shine wanda ya wajabta biyayya gare su, shine Allah madaukakin sarki. Wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana. Hadhihi al-aya wahida takfik. Aya ɗaya ta ishe ka game da wannan. Iyaye suna da daraja Suna da girma, suna da mutunci, suna da haƙoƙa masu ɗimbin yawa da suka ratayu a kanka, matsayinka na kai ɗa ko matsayinki na ke ya a cikin rayuwa. Sa'annan a zo ga malamanka su makaran kansu. Zamo malam ya ce maka yi abu kaza, matsawar ba sabon Allah ba ne, za ka mishi biyayya. Haka ma idan shugaba ya ce ma yi kaza, ya ba da dokoki ne, ya gindaya wasu dokoki ne a cikin ƙasa ne, a cikin jiha ne, ko a yankin da yake mulka ne, dole ne a mishi biyayya, ko da ko fasiki ne, matsawar ba sabon Allah Maɗaukakin sarki ba ne. Wannan shine tsarin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So mu ji mu yi biyayya, kada mu kasance kamar Yahudawa. Qalu sami'na wa asaina, suka ce su sun jiya amma kuma sun saba. So kada mu zamo cikin su, saboda mu al'ummar Annabi Muhammad ce, al'umma ce marhuma, yar gatan Allah Maɗaukakin sarki. Da mu muka ji umarni daga wurin Allah ko manzon Allah, idan muna son samun kwanciyar hankali, mu samu nutsuwa, kawai mu yi biyayya ga Allah da kuma Annabi Muhammad. Shi kaɗai ne tsira a cikin rayuwa. Absolute tranquility da security a cikin rayuwa yana samuwa ne idan an bi dokokin Allah da na manzon Allah. Amma a kul aka fanɗare ma abin da Allah ya ce ko manzon Allah, sai an ga yadda ba a so a cikin rayuwa, kuma ba canji, dole sai an koma zuwa gami asali na farko. Kamar yadda al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah wa ta'ala yake cewa lan yasluh akhir hadhihi al-umma illa bima salaha bi awwaluha. Ba abin da ke gyara ƙarshen wannan al'ummar ta manzon Allah sai abin da ya gyara na farkon su. Me abin da ya gyara na farko shine bin dokokin Allah. So a kulka ce zaka saba ma dokokin Allah, ba za ka ga da kake so a cikin rayuwa ba. Shi yasa nutsuwa, aminci, kwanciyar hankali, jin daɗin rayuwa yana ga 'yan gatan Allah waɗanda ke bin dokokin Allah da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka sanya mu daga cikin su. So mu ji mu biyayya ƴan uwa musulmi. Sannan ya ce fil usri wal yusr, a cikin halin tsanani da kuma halin sauƙi a cikin rayuwa. A duk lokacin da kake cikin halin tsanani ne, me kamata gare ka? In dai ka ji umarnin Allah ko manzon Allah, kawai ka bi. Haka ma idan shugabanka ya ba da wata doka, wani magana, dole ka bi wannan maganar. Sa'annan ya ce wal manshad wal makara, da kuma lokacin da ake cikin nishaɗi da lokacin da ake cikin ƙi cikin rayuwa. Kana so ko baka so, idan an ba da umarni kawai ka bi a cikin rayuwa. Haka ma idan ka ga cewa wussida al'amru ila ghairi ahlihi, an jingina shugabanci, mulki, wani al'amari zuwa ga waɗanda ba su cancance shi ba, me ya kamata gare ka kai al'umma ta Annabi Muhammad? Shine as-sam'i wa ta'a, ka ji kai biyayya, kai haƙuri. Idan cuta ce an cuce ka, kada ka ce kai amfani da lafazinka, kada ka ce kai amfani da rubutunka. Mai ya kamata gare ka idan kana da ikon canjawa bisa ga waɗancan matakan na hadisan Annabi Muhammad? Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. So idan kana da ikon canjawa, duba da wancan steps din sai ka canja. Amma in baka dafa, me kamata gare ka? Ka roƙi Allah da ke gare ka, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma zagi ba naka ba ne, tawaye ba naka ba ne, saboda baya haifar da ɗa mai ido a cikin rayuwa. Wanda idan ka ce kai bore, kai tawaye, yana iya ja bala'in ba kai kaɗai zai shafa ba, hatta waɗanda ba su kira ba zai shafe su a cikin rayuwa. So wannan shi ake buƙata. Shi yasa rayuwarmu idan muna so tafi da ake buƙata, mu bi ta accordingly, warkanan duniya da kuma lahira, sai da Allah ya bayanin wannan a cikin Alqur'ani. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Kawai idan ka sani ne ko kuma idan ka jahilta ne a cikin rayuwarka. So wannan shi ake buƙata a wurinmu. Sa'annan suka mushi mubaya'a cewa wa Allah nunazi'al amra ahlahu, kada mu yadda mu yi jayayya da waɗanda ke da iko kan abu cikin mai al'amarinsu. Wato idan shugabanni ne aka sanya gare mu, shugaba ne kan matsala kaza ta rayuwa ko kan wani gefe kaza na rayuwa, su me ta kamata gare mu? Kada mu yadda mu yi jayayya da shi kan wannan abun da ya kasance mai specialization nashi ne a cikin rayuwa, ko kuma shugabancin shi ne, ko kuma mulkin shi ne. Me ya kamata gare mu? Mu musulmai ne, mu yi haƙuri, mu je mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki. Idan kuma akwai hanyar da za a bi ta kawo gyara, sai mu yi ƙoƙari mu bi ta, amma ba faɗa ba rigima a ciki. Musulunci ba addinin rigima ba ne shi. Allah ka sa mun fahimta.
Yace illa an tara kufran bawaha indakum min Allah ta'ala fi burhan. Safa idan kun ga kafirci tsantsa wanda kuna da hujja akan cewa wannan dokar da aka kafa ta a cikin ƙasa ko jiha, aka sanya ta a cikin kundin tsari na wato mulki na ƙasa, kafirci ne, saba wa sunnar Annabi Muhammad ne, a wannan halin kan fala sam'a wala ta'a, babu ji sa'an nan babu biyayya. Saboda ba a saba wa kowa a duniya idan dai akwai saba wa Allah, ba a ma kowa biyayya a duniya idan dai akwai saban Allah madaukakin sarki a cikin shi. Kada ka yadda kama wani biyayya a cikin duniya dan fusata Allah madaukakin sarki. Misali, akan samu irin waɗannan inda za a zo da wata doka da ta ci karo da Alƙur'ani, ta ci karo da hadisan Annabi Muhammad, ta ci karo da haƙƙi na ɗan adam. Irin wannan dokar, me ya kamata gare ka kai as Muslim, matsayinka na musulmi? Ya saba ma addinin mu, ya saba ma dukkan dokokin addini gabaki ɗaya. So at that time ya zama dole gare kai biyayya ne? La, bai zama ba. So ya za ka yi ne ga irin wannan halin? Sai a bi hanya ta kwanciyar hankali, matakai da addini suka tsara wurin ganin cewa an yi maganin wannan matsalar. Ana su faɗin gaskiya, saboda idan sai wannan akwai yawmut taghabun, yawmul jam'i, za su tsaye gaban Allah madaukakin sarki su ba da hujja akan wannan. Saboda shi addini amana ce kan kowa ga baki ɗaya. Sannan wa'azi, al'amru bil ma'ruf wa nahy munkar, ya zama wajibi akan kowa a cikin duniya. So at that time kana da ikon da zaka yi faɗin gaskiya, ka rubuta ne, ka faɗi ne, ka cimma wanda ya sababar da wannan abin, ka gaya mishi gaskiya, saboda addinin Allah ne. Amma kaga ba faɗa a cikin wannan. So idan ya zamto ba su bi fa cikin wannan halin fa, sai a bi wani mataki na daban, a dai bi abin cikin ruwan sanyi. Idan ya kiya ne fa, sai a koma cikin ruwan zafi cikin rayuwa. Wannan ya inganta a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So da mu idan ka tarar da ana abu wanda baya da kyau cikin al'umma, cikin unguwa, cikin mutane, ba hanyar faɗa ya kamata a ce ka bi ba. Hanya ya kamata ka bi ta lumana, ta sanyin hankali da lura da hikima a cikin shi. Ai akwai wa'inda ya kasance ru'asa ne fil hara, shugabanni ne a cikin unguwa, sai ka cin musu su fa mun fahimci abu kaza ya bullo cikin mutanenmu, wanda wannan abun ya saba wa Allah, ya saba wa sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah baya son wannan. Ku gaya musu consequences ɗin da ke cikin wannan bala'in da ke abun nan faruwa cikin al'umma, abun da zai iya haifarwa, abun da zai iya jawowa, wanda idan ya jawo shi ba su kaɗai waɗanda suka taɓo shi, hatta da wanda ke cikin ciki, jariri, wallahi sai ya nuna kuɗe shi a cikin da'a ga mutum ne idan ya zanto yana da'a ga Allah maɗaukakin sarki. Su ku gaya musu gaskiya cikin wannan halin. Malamai su fito su yi wa'azi cikin hikima da ruwan sanyi, sannan su cimma shugabanni su gaya musu gaskiya. Kaga idan sun faɗi ma al'umma ga wannan halin, an cimma shugabanni privately, an gaya musu sunni bayna yadayk was sunna bayna yadayk wal ulama bayna yadayk, ka tambayi malamai, fasalu ala dhikri in kuntum la ta'lamun, su gaya muku gaskiya cikin wannan. Idan sun faɗi fa, a cimma shugabanni a gaya musu, al'umma a gaya musu. Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'iza al hasana. Nan za ka gane haɗari da bala'in da ke cikin barin wa'azi cikin al'umma. Da mu aka bar wa'azi da jan hankali da tunatarwa a cikin al'umma, so a lokacin ne bala'i ke fara bayyanuwa cikin al'umma ta inda ba a tammani zai dinga shigowa cikin rayuwa. So shi yasa ya kamata mu san me muke a cikin irin wannan halin. Yace wa ala an naqula bil haqq, kuma mu yi ma manzon Allah mubaya'a akan cewa za mu faɗi gaskiya aina ma kunna, a duk inda muke cikin rayuwa. Wherever you find ourselves in this world, ko ina ne a cikin duniya, za mu faɗi gaskiya. Gaban iyayenmu ne, gaban malamanmu ne, gaban shugabanninmu ne, gaban abokaninmu ne, ga iyalinmu ne, duka za mu faɗi musu gaskiya. Ba za mu damu da abin da za ka ji a cikin rayuwarka ba, saboda na santa bala'in shine ka sani, dan me baka isarwa? Ka san gaskiya ne wannan abin, ka bari ana sabon Allah cikin al'umma. Ai ba za ka iya canja zukatansu ba, amma kana da hanyar da za ka bi, matakan da za a bi a iya canja wannan laifin da ake a cikin al'umma. So idan ya zamto ka saba da duk waɗancan steps ɗin guda uku, canjawa da hannunka, ko canjawa da harshenka, ko canjawa da zuciyarka, baka da imani ga baki ɗaya, in ji Annabi Muhammad, ko da daidai da ƙwaya azzarra, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. So there are many ways da ake bi wurin canza ɓanna a cikin al'umma, duba da Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad. Sai ya ce La nakhafu fillahi lawmata la'im, ba ma jin tsoron zargin mai zargi a wurin faɗin gaskiya cikin addinin Allah. A nan ne ake samun maza wurin yaɗa sunnar Annabi Muhammad, wanda duk inda ya samu kanshi, wani kunya, wani shan wani, wani murtuke fuskar wani, wani waye, ba zai hana mai faɗin gaskiya ba a cikin rayuwa ta. Ko da cikin zakuna za a sanya shi masu jin yunwa, gashi ana ɓanna ya ganta, yana da ikon gaya mashi shugaba, wallahi zai gaya mashi. Ya daɗe bai fidda shi inda yake aiki ba, ya daɗe bai kore shi a ƙasa ba, ya daɗe bai kore shi daga unguwa ba. Ba ruwan wannan shi. Dan me kake gaya ma wani gaskiya ne? Mahaifinka ne ka tare da yana wani aikata laifi da bayi da kyau, ka san kuskure ne wannan, kai Allah ya sanar da kai, bai sanar da shi ba, su saka lura cewa mahaifinka ne. Ya za ka kira shi ne zuwa ga addinin Allah? Ya za ka jawo shi ne zuwa gaskiya? Kaga dole kana buƙatar mi tattausan lafuzza, kana buƙatar sanya hikima a cikin wannan. Saboda mi? He's your father, mahaifinka ne, au she's your mother, mahaifinka ce wannan fa, ko malaminka ne, ko shugabanka ne. Kaga idan ka bi hanya ta lumana, ta ruwan sanyi, cikin hikima, wallahi zai karɓa. Ka cin mishi lokacin da ke cikin nishaɗi, kaza da kaza in taka kana aikatawa, ya kai mahaifina, kaza da kaza ne wannan. Ka duba yadda Annabi Ibrahim da mahaifin shi, ya abati, ya abati, ya abati, gaskiya ki gaya mishi. Kaga da sai ka ce ai mahaifina ne, bai kamata in gaya mishi gaskiya ba. Amma shi faɗin gaskiya baya duba da who you are, kai waye, baya duba da wannan. Me ake duba? Gaskiyar dai karin kanta ita ake dubi ga wannan halin. So kada ka yadda a cikin rayuwa kowaye mutum ka faɗa mishi gaskiya, amma ka san wace hanya za ka bi da wace hikima za ka bi wurin faɗi mishi gaskiya cikin rayuwarka. Wannan shi ake buƙata, kada mu yadda. So shi yasa za mu lura ga irin zamanin da muke a cikin shi, faɗin gaskiya yayi karanci a cikin al'umma, inda ya zamto kowa yana aikata abin da shi yake buƙata. Wani zai kin faɗi ma wani gaskiya saboda abin da yake bashi, abin hannun shi. Wani zai kin faɗi ma wani gaskiya saboda yana zaune a cikin gidan shi. Wani zai kin faɗi ma wani gaskiya a cikin rayuwa saboda ya samu mishi aiki, ko ba haka ba? So duk ana samun irin wannan cikin rayuwa. Ka lura da cewa wannan daban yake, wannan kuma addinin Allah ne. Idan ka ci amana, wallahi za ka tsaye gaban Allah Maɗaukakin Sarki ka ba da hujja akan wannan. So me za ka ce ma Allah ne idan ya tambaye ka me yasa baka gaya ma wani gaskiya ba a lokacin da yake wannan rashin gaskiyar? Saboda wasu da suke aikata laifi a cikin rayuwa dan ba san laifi ba ne shi yasa, ko kuma dan ba a fuskanta su ne ana ga musu gaskiya, domin da an gaya musu at that time za su ɗauka lafiya ƙalau. So amma da al'amarin Allah akan al'amarin Allah, cutar da su, ko da baka bi su ba, wallahi ba ruwansu. Matsawar su dai sun san suna kan gaskiya, ba za su bar gaskiyan nan ba a cikin rayuwa, ko ya ake cikin rayuwarsu. Wata riwaya Annabi muke cewa la taqumu sa'a illa ta'ifatun min ummati zahiruna 'ala an-nas la yubalun man khadhalahum wala man nasarahum. Kiyama ba za ta tsayu ba, ba za a yi tashin duniya ba, sai face an samu wasu jama'a daga cikin al'ummata suna bayyana ma al'umma gaskiya, suna faɗa musu hukuncin Allah da sunnar Annabi Muhammad, ba sa damuwa da whether they like it or not, suna so ko ba sa so, gaskiya ce wannan gabaki ɗaya. Sannan suna samun nasara, Allah zai dinga taimakon su, la yubalun, ba sa damuwa, man khadalahum, waye ya rabe su ya ƙyale su yake taimaka musu, wala man nasarahum, ko wanda ya taimake su, saboda sun san la nasira illa Allah, ba mai taimako in bancin Allah madaukakin sarki. Su bisa ga wannan, taya za a yi su saurari wani taimakon wani? Daman zuciyar tana tare, tana rataye wurin Allah madaukakin sarki, gangar jikin ne kadai ke yawo a cikin doron ƙasa. Ba su damuwa da wannan a cikin rayuwarsu. So haka ya kamata ya kasance. Wani hadisi Annabi Muhammad yake cewa Allah ba zai gushe ba yana dasa wani da shi a cikin wannan addinin, waɗanda ke samun cin nasara a wurin yaɗa addinin Allah, wurin bautar Allah Maɗaukakin Sarki, ko da sun samu kansu a cikin ƙungurumin mushrikai ga Allah Maɗaukakin Sarki. A cikin ƙasar America suka samu kansu, a New York ne, a Washington ne, a kowace ƙasa ce ta duniya ta kafirai, suna tsakiyar kafirin, wallahi ba za su bar ɗabbaka musulunci ba, ba za su daina bin Allah ba da kuma sunnar Annabi Muhammad. Ko da sun samu kansu a cikin kungurumin surkukumin yan bidi a cikin rayuwa, ba za su daina yaɗa sunnar Annabi Muhammad ba, ba za su daina aiki da ita ba. Ba ruwansu da wannan gabaki ɗaya, saboda wannan al'amarin Allah ne. Wa hassin amra dinaka masata'ta, ka tsada al'amarin addininka gwargwadon iko cikin rayuwa.
Addinin ra'sul mali fastabsib bihi, addini shine jarin dukiyar mutum cikin rayuwa, kai riko da shi, kada ka taɓa yadda ka wulaƙanta addininka, ka tsaye kan dokokin Allah. Wannan shine tsira a cikin rayuwa. So haka siffar bayan Allah suke, idan za su faɗi gaskiya ba shin Allah gare ni da kuma al'umma gabaki ɗaya, wannan cuta ce. Dole ka faɗi gaskiya, amma ka san ta ya za ka isar da gaskiya. Allah ka sa mun fahimta kuma ya shirya da mu. Mu je gaba. Arabi, hadisi na huɗu, an Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma, daga Nu'man dan Bashir Allah ya ƙara musu yadda, da wanda ya afka a cikin su, kamathali qaumin istahamu ala safina, kamar misalin wasu mutane ne da suka yi ƙuri'a akan jirgin ruwa, suna a cikin jirgin ruwa sai suka yi ƙuri'a, fasara ba'duhum alaha, wato za su shiga a cikin jirgin ruwa, sai suka yi ƙuri'a suwaye za su hau sama, sa'annan suwaye za su hau ƙasan jirgin ruwa. Fasara ba'duhum alaha, sai sashin su suka kasance akan saman jirgin ruwan can sama, wa ba'duhum, sashin su kuma asfalaha, suka zauna a ƙasan jirgin ruwan. Wa kana alladhina fi asfaliha, waɗanda ya kasance suna ƙasan jirgin ruwan sun kasance idza staqaw min alma'i, idan har za su nemi shan ruwa na tekun, marru ala man fawqahum, za su wuce, za su shuɗe a wurin waɗanda ke saman su. Faqalu, sai su ce, law anna kharaqna fi nasibina kharqa, da a ce mu mun dan keta wani abu, mun dan fashe wani abu, fi nasibina, a cikin rabonmu, kharqan, dan ketawa, dan fashewa na wato wannan katakon na wannan jirgin ruwan, da a ce zai yiwu a ce mu sai mu dan keta, mu dan fashe wani abu na jirgin ruwan cikin rabonmu, saboda ai jirgin ruwan yanzu me ba su kaɗai ke cikin shi ba, da na sama da na ƙasa kowa na da haƙƙi gare shi gabaki ɗaya. So waɗannan da ke ƙasa idan har za su sha ruwa sai su wuce wurin waɗannan da ke sama, sai su da a ce mu zai yiwu mu ɗan fashe wani abu na jirgin wanda ya kasance rabonmu ne, walam nu'udhi man fawqana, amma ba za mu cutar da waɗanda ke sama gare mu ba, amma ba za mu cutar da waɗanda ke sama gare mu ba. Mu da ke ƙasa za mu sha ruwa, amma kuma da zai yiwu a nan ƙasa sai mu ɗan ɓula wani abu, mu ɗan fashe wani abu na jirgin ruwan. Kaga ina ka yanzu me zai faru? Za a samu sinking that abun nan kenu, wannan jirgin ruwan zai nutse a cikin ruwa gabaki ɗaya. Sai suka ce mi amma ba za mu cutar da waɗanda ke an za su halaka gabaki ɗaya, saboda idan ya kasance na ƙasa sun fashe jirgin ruwa, kana tamanin cewa kaɗai nutsewa da za a yi ko halaka da za a yi za ta shafi kaɗai wanda ke ƙasa ne? La, hatta waɗanda ke sama duk bala'in zai afka gare su gabaki ɗaya. Sai cewa in akhadhu ala aydil qa'im fi hududillahi ta'ala, wanda ke tsaye a cikin al'amarin Allah madaukakin sarki, haddin Allah, ma'anahu al-munkiru laha, wanda ke inkari, wanda ke hanawa, wanda ke musantawa, shi ake nufi da alqa'im anan. Alqa'im fi daf'iha wa izalatiha, wanda ya tsaya a wurin hana shi da kuma kawar da wannan sabon na Allah ko wannan munkarin laifin da ake aikatawa. Wal murad bil hudud, abinda ake nufi da al hudud huna ma naha Allahu anhu, shine abinda Allah yayi hani game da aikata shi. Istahamu kuma iqtara'u, suka yi ƙuri'a. Wannan hadisin na Annabi Muhammad me yake bayyana mana? Uthaymin rahimahullahu ta'ala, bin Baz, Hilali a cikin sharukan sunan Salihin da Muhammad bin Alan hafizahumullah ta'ala wa rahimahullahu al-jami' yake suke cewa wannan hadisin yana bayyana cewa shi sabon Allah a cikin al'umma, da mau kowa na ganin cewa ana laifi amma ba a samun wanda yake inkari, to duk bala'in da ya je wannan kyalewar da ake ta jawo ba za ta shafi kaɗai wanda ya gani ya ƙyale ba, hatta da wanda ya kasance bai ja abun ba sai ta samu kowa ga baki ɗaya. Sannan kuma idan ya kasance an ga laifi a cikin al'umma, munkari, sai aka hana, so kowa zai kuɓuta ga baki ɗaya, kowa zai samu aminci a cikin rayuwa ta gabaki ɗaya. Kamar misali kai ne a ce a irin wannan halin an samu cikin unguwa wasu suna sace-sace, misali samari, sai aka samu aka kibillo da wata hanya da za a yi maganin wannan laifin cikin al'umma. Wannan ya gani, misali ka ce irin shugabanni na da iko hana wannan abun, mutanen unguwa na da ikon hana wannan abun, wanda misali idan ka ɗabe idin mata, ƙananun yara ba su da iko a cikin wannan saboda su masu rauni ne. So ga wannan hali idan suka ƙyale su wa'annan masu iko, Game da wannan ɓannar, kana tamanin cewa shugabannin kadai za ta afka ma? La, duk kowa unguwa sai ya sha da jikin shi baki ɗaya. To amma kuma idan kasance me cikin lokaci aka hana wannan laifin, kana tamanin su kadai ne suka kuɓuta? Kowa ya kuɓuta gabaki ɗaya. So kamar irin wannan halin ne, a duk lokacin da a cikin al'umma aka tagar da laifi ana aikatawa, mai ya kamata a yi gamin gambiza duka a hana wannan laifin gabaki ɗaya. Wato mu gane cewa shi addinin Allah abu a cikin ku a bayana, wanda idan nan Allah ya tayar da kowa akan niyyar shi. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku kiyaye, ku ji tsoron wata fitina da idan ta zo, fitina ba za ta shafi kadai waɗanda suka jawo ta ba, a keɓance, duka za ta haɗa kowa ga baki ɗaya. Kamar misali a yau, duk laifin da ake aikatawa a cikin duniya, duk bala'ukan da muke gani suna faruwa a cikin duniya, misali mu ce tsadar rayuwa ta yawa, harkar shugabanci akwai murɗiya, harkar me akwai murɗiya cikin shi, akwai tauye mu da akwai mai da sauransu. Kana tamanin cewa kila idan ka ce bala'in 'yan kasuwa su kaɗai suka jawo wannan, ko shugabanni su kaɗai ne? A'a, dukkaninmu muna da alaƙa a cikin wannan. Ina da laifi a ciki, kana da laifi a ciki. Sai me kamata? Wa tubu ila Allah jami'an, kowa ya tuba zuwa ga Allah gabaki ɗaya. Saboda za mu ji shu'umcin sabo, hadarin da laifi ke da a cikin al'ummar Annabi Muhammad. Idan ya kasance ana laifi kowa na yi, to fa lalle tabbas in kowa sai ya ɗanɗana kuɗa shi gabaki ɗaya. Allah ka shigar da mu. Al-khamis, hadisi na biyar, an ummil mu'minin, daga mahaifiyar mu'minai Ummu Salama, Ummu Salama Hindu bintu Abi Umayya Hudhaifa radiyallahu anha. Allah ya ƙara mata yadda, anan nabi, daga Annabi Muhammad sallam, annahu qal, ya ce, innahu yasta'malu alaikum umara fata'rifuna tunkirun, faman kariha faqad bari ومن أنكر فقد سلم، ولكن من رضي وتابع. قالوا يا رسول الله ألا نقاتلهم؟ قال لا، ما أقاموا فيكم الصلاة. رواه مسلم. Wato Ummu Salama take ba da labarin cewa Annabi Muhammad ya ce, innahu yusta'malu alaikum umara, lallai za a shugabantar da wasu shugabanni a kanku, za a jagorantar da wasu jagorori a kanku, fata'rifuna tunkirun, za ku san wani abu cikin dokokin da suke gindayawa wanda ya daidai da Alkur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad, wa tunkirun, sa'annan za ku musanta wasu dokoki da ya kasance suna gindayawa a cikin al'umma. Faman kariha, duk wanda ya kyamaci wannan dokokin nasu waɗanda ke cin karo da Alkur'ani ko sunnar Annabi Muhammad, faqad bari'a, to wannan ya barrantar da kanshi, ya barranta. Waman ankara, duk wanda ya musanta kuma, faqad salima, to wannan ya kuɓuta. Walakin sai dai man radiya wa taba'a, duk wanda ya yadda da waɗannan dokokin na kafirci, dokokin na sabon Allah, dokokin da suke saba wa sunnar Annabi Muhammad, wa taba'a, sa'annan ya bi su, ma'ana me ake nufi kenan? Wannan shine wanda ya halaka kenan, in ji manzon Allah. Qalu, sai suka ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, ala nuqatiluhum, shin ba za mu yaƙe su ba, irin waɗannan miyagun shugabanni da suke gindaye dokoki da suka saba ma Alƙur'ani da sunnar manzon Allah, suke mulkin zalunci da murɗiya da cin amana? Qala, sai ce, la, kada ku yaƙe su, in ji manzon Allah, sam sam, ma aqamu fikum as-salata, matsawar sun tsayar da sallah a cikin ku. Wannan shine umarnin manzon Allah. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. Yace ma'anahu, ma'anarsa, man kariha bi qalbihi, duk wanda ya kyamaci waɗannan dokokin da ake gindayawa da shugabanni ke sanyawa a cikin al'umma, da wannan zaluncin, da wannan murdiyar, da wannan cin amanar, da tauye haƙƙin al'umma da suke yi, duk wanda ya kyama bi qalbihi, da zuciyarsa, wala yastati inkaran biyadin wala lisan, faqad bari'a min al-ithm, amma bai samu ikon canjawa ba, musantawa, hanawa ba da hannun shi ko da harshen shi, to wannan ya barranta daga wannan zunubin. Wa adda wazifatahu, sa'annan ya isar da aikin shi. Wa man ankara, duk wanda ya musanta kuma, bi hasabi taqatihi, gwargwadon ikon shi, faqad salima min hadhihi al-ma'siya, to tabbas ya kuɓuta daga wannan sabon, wannan laifin. Wa man radiya, duk kuma wanda ya yadda Bi fi'lihim, da aikin su irin wa'annan shugabannin, wa taba'ahum, kuma sai ya bi su, fa huwa al'asi, shine mai sabon Allah. Ka duba wannan bayanin na al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wanda ya ishi bayanin wannan hadisin gabaki ɗaya. Wato annabi yana bayyanar da wasu al'amura na ghaibi waɗanda ba su faru ba. Kaga a lokacin manzon Allah ba a samu irin waɗannan shugabannin ba, amma a yau fa ba mu da su ne? Muna da su. So me ya kamata mu bi irin wannan tsarin na hadisin na annabi sallallahu alaihi wasallam? Za ka samu a cikin shugabanni waɗanda ke wato gindaya wasu dokoki, wasu ƙa'idoji, wasu sharuɗa, wani mulki, wani tsarin mulki a cikin al'umma, wanda wani za ka tarar da daidai ne idan aka yi duba da Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad, wani fa kuskure ne shi dumu-dumu ke cikin wannan. Kuma a yau haka muke gani gabaki ɗaya. Ka tarar da wannan shugaban ƙasa ne, wannan sarki ne, wannan gwamna ne, wannan jagora ne, sai ka tarar da idan ya wani abu, madalla, alhamdulillah. Wani fa asha za a ce a cikin shi, wanda ba kaɗai asha ta baki ba, ya saba wa ƙa'idojin musulunci ga baki ɗaya. So za mu tarar da haka suke cikin shugabannin. Ba duk abin da suke ne ba za a kushe, wani abu za a yi ba, wani fa za a fare ce ko ƙasar musulmai ce, sai ka tarar da zalunci ana yin shi, wanda yana zuwa ne daga wurin masu hannu da shuni a cikin al'umma, waɗanda suke faɗa a bi a ji a aikata a cikin al'umma. Muna tare da wannan a koda yaushe. So za mu ga abin da ya dace da addininmu da kuma wanda bai dace ba. So sai manzon Allah ya ce a cikin wannan, duk wanda ya kyamaci wannan laifin, wannan zaluncin, wannan cutar da ake samu suna yi. Nawa za ka samu shugaba ne, ɗan majalisa ne misali, wanda ke mulkan wani yanki kaza, ko ka sanar da shi wannan fa gwamnan jiha ne misali, wata jiha daga cikin jihohi, ko ka tarar da misali shugaba ne a wani yanki kaza, ko a ma'aikata kaza, ko a wani fanni kaza na rayuwa misali ga shanuka al'umma, amma sai ka tarar da yana cuta, yana murɗiya, yana zalunci. Wani gefe kuma yana taimako, yana agazawa misali. Ana samun wannan a cikin shugabanni. Domin ba za ka buge ka ce duk aikin da suke gabaki ɗaya laifi ne gabaki ɗaya, kuskure ne. Akan samu ka ji annabi ce fa ta'rifun wa tunkirun. Wasu fa sai ku ga daidai ne, wasu fa kuskure ne, in ji manzon Allah. To me ya kamata ga wannan halin? Matsayinka na citizen of the country misali, ɗan ƙasa wannan fa, a nan dijin kake a wannan wato mantiq na ƙasa misali fa, me ya kamata gare ka shine duk wanda ya kyama faqad bari a wannan ya barranta daga wannan laifin, ta hanyar me? In ma ka yi amfani da hannunka wurin hana wannan laifin, ko ka yi amfani da harshenka ka zo ka yi wa'azi, ka ja hankali, ka yi nasiha, ka ba da shawara, ka faɗi gaskiya. Kada ka ji tsoron kowa wani faɗin gaskiya. Kada ka ji tsoron laifin da za ka samu cikin shi. Kada ka ji tsoron cami za a kore ka daga wurin aikinka. Idan an yi wannan fami sai Allah ya baka wani, saboda Allah shi ke basuwa. Amma ka san da cewa duk da za a yi wannan, babu wanda ya isa ya korar da kai ka bar ƙasar gabaki ɗaya ko unguwarka. Saboda me? Babu wanda ke da iko ta gabaki ɗaya. Na aka haife ka, ƙasar ka ce wannan, unguwar ku ce, jihar ku ce wannan fa. Amma in dan cewa wai idan ka faɗi gaskiya za a kore ka daga wurin aiki, sai mi? Ai da ma Allah shi ke basuwa, ka dogara gare shi mana, ka sa niyyarka a cikin zuciya cewa tabbas Allah idan har an ma kore ka dan faɗin gaskiya, Allah zai baka wani aiki wanda ya fi wannan. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Duk wanda ya ji tsoron Allah, yayi haƙuri, ya faɗi gaskiya, Allah bai wulaƙanta, bai tozartar da mi ladan masu kyautatawa, in ji Allah madaukakin sarki. Sai dai idan baka da in faɗi maka gaskiya, nan shine aiki na idan har na santa. Ba ruwan cewa kai shugaba ne ko me, ka cin mai cikin hikima wannan fa. Muna ganin abu kaza na faruwa cikin unguwa, laifi ne. Sannan ku ne masu hannu da shuni, ku ne iyayenmu, kuke da ikon canja wannan abun, da Allah ku canja mana. Ku yi ƙoƙarin aikata abun da ya kasance mi shi a haƙƙin ku, shi abun da aka ɗora muku. Amma sai ka tarar da a yau shugabancin da ake ba shugabanni, akasarin su ba su cancanci wannan ba a cikin rayuwa. Ka ji abin da annabi ke faɗi can fa, sai me kamata gare ka? Ba su cancanta ba. Kai ko ba ya ɗora ka, me kamata? Kai haƙuri, ka roƙi Allah idan an cuce ka, shikenan. Amma faɗa ba naka ba ne, saboda zai iya ja salwantar rayuwarka. Kaga an yi hasara mai ɗimbin yawa.
Saboda duk wanda ke zaune a cikin ƙasa halittar Allah ne, kuma Allah ke da ikon ciyar da shi, azurta shi, ba shi kariya ga baki ɗaya. So wannan shi ake buƙata gare ka. Amma sai kuma ya ce duk wanda ya kasance shi ko ya yarda da zaluncin da ake, shi yana ganin cewa mi cutar da shugabanni ke yi, misali zaluncin da suke su shugabanni, murɗiya da suke su shugabanni daidai ne, ya yadda 100% cewa wannan daidai ne gabaki ɗaya. Irin wannan sa'an ne ya bi su, shi dai abin da za a bashi shi an nashi, in dai har za a ɗan yaga wani kaso nashi a bashi cikin gwamnati misali, ya yadda a dinga cutar kowa da kowa. He will not bother how many people will be killed. Mutum nawa za a kashe ne a cikin duniya bai damu ba. Mutum nawa za a raba da rayuwar shi bai damu ba. Mutum nawa za a abun nan halakas bai damu ba gabaki ɗaya, matsawar an bashi kason shi cikin rayuwar shi. Irin wannan ya bi su cikin wannan halin shine mai sabon Allah, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bisa ga wannan, kada ke cikin halin siyasa misali ko shugabanci, wallahi akul shugabanci bala'i ne. Lallai duk wani shugaba zai da ya sani gobe kiyama, in ji Annabi Muhammad, sai wanda ya san ya isar da abin da ya zama wajibi akan shi isassuwa. Innakum satahrisuna ala al-imara wa sakun damatan alaikum al-qiyamah, in ji manzon Allah. Za ku dinga kwaɗayi kan shugabanci, kowa na son shugabanci, ya zama shugaban ɓangare kaza, shugaban ƙasa kaza, shugaban jiha kaza, shugaban yanki kaza, kuna so, amma zai kasance muku da na sani a gobe kiyama, in ji Annabi Muhammad. Musamman ma irin wannan zaman da muke cikin shi, wannan shugabanni, sincerely speaking, ba sa gabatar da abin da ya zama wajibi a kansu gabatarsuwa. Magana ta gaskiya a cikin wannan matsayinsu na shugabanni na musulmai misali, musulmai ne sun yi iman da ranar lahira, za a tambaye su gobe kiyama, amma me suke gabatar su a cikin wannan? Suna ganin laifuka na faruwa masu ɗimbin yawa, ana kashe rayukan al'umma, ana cutar rayuwar al'umma, suna faɗuwa cikin yunwa, suna mutuwa cikin halin talauci, cikin halin da na sani cikin rayuwa. Amma me suke ne? Ba abin da suke cikin wannan. Jahilci yayi katutu a cikin al'umma, me suke ne? Ba sa komai ga baki ɗaya. Allah ka shiryar da mu. In dai irin wannan shugabancin ne, me amfanin shi a cikin rayuwa? Ya zama maka bala'i a gobe kiyama, ƴaƴanka, iyayenka, mutanenka da ka faranta ma rayuwa, ka cutar da waɗancan, ba za su yi taimakon ka ba a wurin Allah gobe kiyama, ba abin da za su maka gabaki ɗaya. Allah ka shigar da mu. So haka tsari yake na tsarin wato da'awa a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai inkari ta wannan fuskar. Allah ka shigar da mu kuma shigar da shugabannin mu. As-sadis, hadis na shidda, an Ummul mu'minin, daga war mu'minai Ummul Hakam Zainab bint Jahash radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda, matar Annabi Muhammad. Annan nabiyya, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam, dakhala alaiha fazi'a, ya shigo a wurinta fazi'an, yana firgice, yana razane, yana cikin tsoro. Shine fazi'an, fazi'a yafza'u faza'an, shine wato yana cikin razana ya shigo a wurinta. Yaqul, yana cewa: la ilaha illallah, wailul lil arab min sharrin qad iqtarab. Bani ya tabbata ga Larabawa game da wani sharri da ya kusanto su. Yace: futiha al yawma min radami ya'juj wa ma'juj mithla hadhihi. Yace a yau an buɗe wannan kafar, wannan abun nan ginar ta Ya'juj wa Ma'juj kamar misalin hakaza. Wa halaqa bi usba'ihi al-ibham wallati taliha, sai ya hada wato yatsun shi, as-sababa wal ibham, manuni da kuma dan yatsa kamar haka. Wa dammaha, sai ya mace su. Yace kamar haka aka buɗe wato wannan kafar, wannan ginar da Zulqarnaini ya sanya matsayin kariya ga mutane daga sharrin Ya'juj wa Ma'juj. An buɗe shi da mu tare da cewa akwai bayan Allah a cikin mu. Qala na'am, ya ce eh, idza kathura al-khabuth, idan har sabon Allah ya yawaita a cikin al'umma, to za a halakar da ku. Allah ba zai damu da mutanen kirkin ku ba baki ɗaya. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wannan hadisin ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ka duba fa a lokacin manzon Allah. Daga cikin fa'idojin wannan hadisin shine a duk lokacin da ka samu kanka cikin razana, firgici, kada ka taɓa barin ambaton Allah Maɗaukakin sarki, saboda shine abin da ke kawo natsuwa a cikin rayuwa. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Da ambaton Allah ne kaɗai zukata ke samun nutsuwa. Ka diba fa, Annabi na cikin firgici fa, Amma ya dinga ihu wayyo Allah, la mece la ilaha illallah, kalmatu shahada alfariqa bain al-kufr wal islam, ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah. Ma'ana sharrin da ya tunkaro kenan, firgicin da ke a cikin shi kenan, ya kira wanda ke iya yayi shiga baki da shine Allah madaukakin sarki. Ka shiga cikin damuwa, an baka wani labari mai firgita, sai kamata ka ce mi la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'in. Ka faɗi lafuzza na ambaton Allah madaukakin sarki, na koma zuwa ga Allah, na samun nutsuwa a cikin rayuwa. Kamar ka ce wai ta tambayi manzon Allah me yake faruwa ne, sai manzon Allah ya ce a yau aka buɗe wannan kafar, wannan ginar da Zulƙarnaini ya gina ta kasance shamaki kariya ga waɗannan mutanen daga sharrin Ya'juj wa Ma'juj, wanda suna daga cikin alama al-kubra min alamatis sa'a, babbar alama, wani babban sign daga cikin signs na ƙarshen mai tashin duniya. Wa hum min kulli hadabin yansilun, za su shigo duniya Ya'juj Ma'juj su yi ɓanna mai ɗimbin yawa a cikin doron ƙasa. Ya Allah ka kare mu daga sharrin su. So a irin wannan halin sai take a sai ya bayyana mata yadda aka buɗe shi. So ga wannan halin take cewa shin manzon Allah yanzu za mu halaka tare da cewa a cikin mu akwai bayan Allah mutanen kirki? Sai annabi ce sosai kuwa, idza kathura al-khabath, matsawar sabon Allah ya waita a cikin al'umma, su fa koda akwai bayan Allah a cikin ku Allah zai halakar da ku. Sai a tayar da kowa akan niyya ta gobe kiyama. Wannan me yake bayyana maka? Yana bayyana maka shu'umcin sabon Allah. Zunubi bala'i ne a cikin rayuwa. Sabo ba ƙaramin firgici ba ne ga imaninka da kuma zuciyarka. Kada kai tsammanin cewa kadai gobe kiyama hana ka shiga gidan aljanna, la, hatta da samun nutsuwar rayuwar ruhi wallahi baka samu matsawar kana saba ma Allah madaukakin sarki. Allah ya haramta ba da kwanciyar hankali da aminci ga duk wanda ya kasance mi yana fito na fito da dokokin shi. Kai bawan Allah ne, me rage gare ka? Baka da wata alaka tsakaninka da kai da Allah madaukakin sarki in bancin me bauta kawai. Shine babban dalilin zuwanka a cikin duniya. So kana tamanin ka dinga sa ma Allah kuma ka zauna cikin aminci ne? Ba zai yiwu ba. Irin abun da kida muke na yanzu, sai ka tarar da misali duk waɗannan abun da muke samu na matsatsalu na bala'uka ko da yaushe mun kasa tsaya mu kan muku tunanin ta natsu, wai mai ja wannan abun? Kullum ina muke jingina shi? Shugabanni ne ko da yaushe. Da a ce mu mun gyaru, su ma da sun bi tafarki na gaskiya cikin rayuwa. Amma mu ne bala'in kanmu da kanmu. Matsawar ba gyara muka yi ba, su fa sai dai wani taimako na Allah Maɗaukakin sarki. Amma sai ka duba kai tsakaninka da Ubangijinka, ya tsakanin yake ne? Tsakaninka da kai da iyalinka, ya tsakanin yake ne? Kana ba su haƙƙin su? Haƙƙin da Allah ɗora maka? Ka bar yarenka babu karatun addini sai dai na boko. Abin da ya kasance samun duniya ne, kuma da ka mutu da su za a rake ka makabarta. Za su zauna tare da kai a cikin kabari ne? Za su barka su dawo ne ga baki diya. Abin da ka gabatar ne shine naka, ba kowa tare da kai ga baki diya. Hadisi ne daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yaranka na da abokanai, baka bincika su waye abokanansu. Yaranka na riƙe da wayoyi, baka bincika me suka gani a cikin nasu ne ga baki diya. Wannan haƙƙin ka ne fa, idan baka yi a yanzu ba, a gobe kiyama zaka ba Allah hujja. Wannan musulunci ne, ba kafirci ba ne. Komai ya aza shi ne a cikin hikima ga baki diya. Yaranka na fita da gele misali, baka hana su, ka ce ai yaran zamani ne misali. Sai mu ɗauki bala'in da ke faruwa a cikin irin wannan abu yanzu. Unguwa ce zaka tarar da an kaɗa, an aza kayan kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, rairaye, an taru maza da mata, samari da 'yan mata fa, ana tiƙar rawa a cikin wannan halin, ba wanda ke hanawa. Mai ɗan imanin shi ne zai inka daga zuciya ta shi, wanda zai biyo gana lafi sai gangada kai ce oh inna lillahi wa inna, shikenan fa al'umma sun gurɓace da sauran, shikenan kawai. Kaga bai canjawa, ya inka da zuciya, akwai da imanin misali, amma huwa min adhaful iman, shine mafi raunin iman daga cikin su. Shi ko malami shi yasa Allah ka saka ma hizba da alkhairi. Irin wannan abun shi ake buƙata cikin rayuwa. So amma ko da a ce suna irin wannan action din nasu suke ɗauka, idan har ya kasance shugabanni ba su ba dama a cikin wannan, me za a samu ne? Ba samun komai ga baki ɗaya. Ana iya tsarawa a cikin unguwa, waɗannan su ne shugabanni, kowa dole ya yi respecting insu ga baki ɗaya, ya mutunta su. Sai mu ce to yau a unguwarmu Mun sanya doka da ƙa'ida kaza, ba za a sake barin a aza kayan kaɗe-kaɗe ba cikin unguwan nan gabaki ɗaya. Duk wanda ya taka su, lalle tabbas ya mashi hukunci kaza da kaza. Sai a gani waye zai zo ya munasaba, ya wato munaza'a da su a cikin wannan, ya yi musu da su cikin wannan fa. Da an yi, sa ɗauki mai current action wannan fa immediately as possible, a ɗauka a musu hukunci a cikin wannan abin. Za ka tarar da ana daga nan za a dinga samun ɓanna ta dinga raguwa a cikin al'umma. Wallahi ana da ikon wannan abun, amma ba a yi. Amma da za ka zo yanzu karatu ne ka zo ka yi na addinin musulunci, ka faɗi gaskiya kan abu kaza da kaza, za ka tarar da wanda ya kai da wanda bai kai ba, da wanda ya cancanta da wanda bai cancanta ba, za ka ji kowa na faɗin bakin shi baki ɗaya. Amma ga gaskiya ba sa hanawa, ga sabon Allah ba sa hanawa, laifi ne ba sa hanawa. Ya Allah ka shigar da mu. So wallahi al'azim in wa musulmi, sabon Allah yana da shi'unci mai ɗimbin yawa a cikin rayuwa. Mu daina saba ma Allah dan mu samu nutsuwa cikin rayuwa gaba ki. Amma idan muka ce za mu ci gaba da aikata abin da Allah baya so a cikin rayuwarmu, ba za mu ga abin da muke so ba. Waɗannan shugabanni, zaluncinsu da muke ganin yana ta ƙara haifafa ko da shi yawa ke ƙare ko da shi, laifukan mu ne suka murguɗe, suka cuse wuri guda, suka kuma matsayin shugabannin namu suna cutar da mu a koda yaushe, suna zaluntar mu. Amma me mafita? What is the way out? Me solution ga wannan matsalar? Mu koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Laifi da kasan kana aikatawa, ka nisanta. Sabo da kasan kana yi, ka daina ga baki ɗaya. Kana da ikon hana yayanka, ka hana su. Matanka, ka hana su. Amma sai mu ɗauki wannan zamanin, wallahi al'azim ƴan wa musulmi, bala'in da ke faruwa a yau, sai ka ce wai ina kishin addinin musulunci, ina musulunci yake a cikin zukatanmu? Tunanukan mu gabaki ɗaya sun gurɓata, ɗabi'unmu sun ɓaci gabaki ɗaya, halayenmu sun abun nan lalace gabaki ɗayansu. Sabon Allah ba a hanawa. Laifi ana gani, an san wannan fa laifi ne fa, zai iya dawowa gare ni, ya dawo gare ka, ya dawo ga al'umma gabaki ɗaya, amma ba ma hanawa gabaki ɗaya, ba ma hanawa. Waye ba san cewa wannan abu laifi ba ne? Kowa sani gabaki ɗaya. Shi sabo da man ɓaro-ɓaro yake, ana gane shi, kuma an san hanyoyi da za a bi a takulin shi. Idan ba san ba, me ya kamata a yi ba sani ba? Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi malamai masana su gaya muku gaskiya cikin wannan fa, sai ku gyara. Wallahi idan ya zama to za a ce a dinga ta sabon Allah a kodayaushe, shirka ana yi, bidiya ana yi, zinace zinace ana yi, shaye-shayen abubuwan shaye-shaye ana yi a cikin duniya, ana cuta, ana zalunci, ba za mu taɓa ganin da muke so cikin rayuwar ba gabaki ɗaya. Mu hana kawunan mu'awwala, sa'annan mu hana al'umma su yi makarin kansu, shugabanni su yi nasu iyawa, malamai su faɗi nasu karan kansu, sai a tarar da an samu aminci cikin al'umma. An san da cewa shari'a ta Allah maɗaukakin sarki ce, amma kufa kuna da wasu hanyoyi da za ku bi wurin canja abu kaza. Misali, ka ɗauki a cewa a yau, misali, bala'ukan da ake a lokacin aure da aka bullo da su a wannan zamanin, a lokacin Annabi Muhammad ba san da su ba, lokacin sabbai ba san da su ba, lokacin tabi'ai ba san da su ba. Amma ya kuma yi mi cewa mi civilization, wayewa shine zanto a lokacin da zaka aurar da ikka, matsayinka na malami, matsayinka na cizo, kana gani matsayinki na mahaifiya, laifi ne fa ake ma Allah fa. A je hotunoni ne, bukukuwa ne, events events ne za a je a yi, a haɗu maza da mata, a tiki rawa, a yi duk abin da yake buƙata. Kuma sannan an ce wai a samu albarka cikin auren. Kuma iyayen fa bi mara'a wa masma'in minan nasu ajma'in, ganin su ake wannan abin fa, a gaban su ake wannan abin gaba kiriya, amma ba zai hana ba. Zai ce maka ai rayuwa ce yanzu, shikenan aji haka. Wallahi sai fa ta'lamun, za ku sani wata rana, lokaci zai yi wannan fa da Allah zai tayar da kowa ya mashi hukunci akan duk abin da ya aikata gabaki ɗaya. Kana da ikon wannan abun, amma ka kasa hanawa. Ka hana shi, baka hanawa gabaki ɗaya. Ka san me ake ne idan lokacin aure yayi? Laifuka nawa ake a irin wannan halin? Sabon Allah nawa ake yi? Amma duka ba a hanawa. Yaran musulmai suna fitowa tsirara, ba ruwansu, babu kunya, babu imani, babu addini gabaki ɗaya, babu hijabi, babu jin kunyar Allah, ballantana ta manzon Allah, ballantana ta iyayensu gabaki ɗaya. Kuma ka ce wai kana buƙatar albarka cikin aurenka. In za ka yi aure, ka ce mene gare ni wannan fa ƙa'ida ta ce, addini ne, ba son zuciya na ba, ba na son ɗin nan shirmen gabaki ɗayansu, sannan ba za a yi su ba aure na, shikenan gabaki ɗaya, ko yi ko bari, shikenan. Ta yaya za a yi ka bi ma matarka wannan fa za ka aura, Ko yan uwanka su da ka a cikin ta jahannama gobe kiyama, za ka yadda? Duka irin auratayen da ake yau gabaki ɗayan su, me ake samu cikin su ne gabaki ɗaya? Wata ɗaya, wata biyu, an rabu gabaki ɗaya. Bala'i ne kawai. Ta ya kake tsammanin ka samu Allah sannan ka samu zaman lafiya cikin rayuwa? Babu da za a yi gabaki ɗaya. Ka bi Allah ne kawai sannan ka samu kwanciyar hankali. Amma in dai za a ce a ci gaba da waɗannan laifukan ne, wallahi ba za a taɓa ganin abin da ake so ba cikin rayuwa, ba zai yiwu ba. Aure kuma mutuwar shi ma mai yanzu ta fara gabaki ɗaya. Ka dubi iyayenmu, shekara suke cikin aure ne, mace guda shekara 30 suke cikin aure, har yanzu ba su rabu gabaki ɗaya. Amma ne fa 'yan mata cewa sai an bi soyayya, dating ne na kaskanci cikin rayuwa nan fa da fasikanci. Ba sa nan, ba sa ya ɗauke ta ɗi sun je wannan wurin, an je kaza, bai fa aure ta fa gaban iyaye. Mu musulmai ne ba kafirai ba. Wannan laifi ne muna gani, mu hana iyaye, mu hana malamai, mu hana shugabanni, amma muna aikin mu ne ba ma yi. Ko muke tsammanin mu samu zaman lafiya ne? Babu da za a yi shi. Idan baka sani ba, wannan sabon Allah ne shi. Sannan aure ibada ce, ibada kuma ba a yin ta yadda rai yake buƙata, ana yin ta ne yadda Allah ya tsara ko manzon shi sallallahu alaihi wasallam, shine ibada. So amma aure ya koma yau kawai abu na biya ma sha'awa ne, sha'awar zuciya, sha'awar rayuwa gabaki ɗaya. Duk wani saurayi, wata budurwa mai take so ta yi aure ne kadai mi dan biya ma kanta buƙatar rayuwarta. Babu wurinta da an sa ma Allah wurin aurenta, wannan bai dan ba gabaki ɗaya. Hotunoni ne na fasikanci ake wannan fa, sunaye ake ba su. Annabi Muhammad ya faɗi gaskiya. Shi yasa inganta a hadisin Annabi Muhammad yake cewa khamsun idza tulitum bihin, ya ce ya ku tawagar muhajirai, abubuwa guda biyar idan aka jarabce ku da su, ina neman tsarin Allah kada ma ku riske su. Annabi ya masahabban shi wannan addu'ar kuma Allah ya karɓa. Sahabbai ba su ga wannan fasikancin da muke gani ba a wannan halin yanzu. Yace lam tadhhar al-fahisha fi qaumin qattu, ba za a taɓa samun alfasha ta bayyano ba a cikin wasu mutane da ɗai, hatta yu'linu biha, har sai sun bayyanar da ita ana ganin ta fili da fili, illa fasha fihim at-ta'un wal awja'i allati lam takun fi aslafihim min alladhina madaw min qabl. Sai Allah ya haɗa musu annoba da rashin lafiyoyi da cututtukan da ya kasance al'ummomin da suka gabata ba su san da su ba gabaki ɗaya. Wannan in ji Annabi Muhammad. Ba ma ganin wannan lokacin saboda wannan tsananin da ake sanyawa da waɗannan sabon Allah da ake da waɗannan laifukan da ake gabaki ɗaya. Ina masu hannu da shuni a cikin wannan? Su malamai idan sun isa da nasu fa, malami ya zamto da wannan lokacin yanzu ba a kula da su gabaki ɗaya, ba a mutunta su, sai idan malami ya mutunta kanshi. Malamai sun isa da nasu, shugabanni fa su yi nasu mana, amma ba sa yi gabaki ɗaya. Alfasha na muke gani tana faruwa cikin wannan. A zo amarya da iyayenta da ango da ƴan uwan shi da waye da abokanan shi, duka shirme wuri ɗaya gabaki ɗaya an tattara a yi tarere, ba fa ɗaura aure ba fa. Shin a ina inganta sunar Annabi Muhammad idan har ka gama kana son ta, aka baka damar ba ɗaura aure ba ka ɗauke ta ku je duk wani sharholiyan duniya gabaki ɗaya? Aina ja hada? In ja hada? Ina ka samu wannan ne? So amma su yau tsakanin matan da mazan ganin suke cewa yanzu idan ba a yi irin waɗannan bukukuwan ba, auren bai ba gabaki ɗaya. Kuma kuke tamanin ku samu kwanciyar hankali, ku samu zaman lafiya, ku samu nutsuwa, ku samu rayuwar jin daɗi a gidan aure? Wallahi kalla, wannan ba zai yi ba. Sannan idan ma an ji ai sabon a can ɓoye, bayyana wannan mugunyar abu wai da muke riƙe ta misali, ai bidiyo ka, ai hotunoni, a turo a yada cikin duniya. Ka gami sun bayyana da abun kenan. Yoshi ne ba za mu zauna cikin rashin lafiyoyi ba? Dare da rana babu lafiya, dare da rana gashi da dare da rana cuta kaza da sauran cikin al'umma. Dole mu samu wannan. Wannan fa Annabi Muhammad ne fa, wanda ka san baya magana ta son zuciya, duk abin da ya faɗi gaskiya ne ga baki ɗaya, shi ya faɗi wannan. To kuma yaushe za a samu zaman lafiya ne idan ana aikata wannan abin gabaki ɗaya? Kai ka ce ga rayuwar wannan fami ni ba za a yi ba, shikenan. In dai har za a yi auren abu dokokin Allah a yi, in ba za a bi ba shikenan sai a fasa. Wannan rayuwa ta ce, ni musulmi ne ba kafiri ba, ina so in samu gidan aljanna. So ina da right in faɗi cewa wannan nake so a yi wurin aure na, Da ya dace da sunnar Annabi Muhammad. Kada ka damu da ran wa zai ɓaci, ran gwaggwance ya ɓace, ran wane wane ya ɓace, duk su ɓaci gabaki ɗayan, sai what? Da fa an yi aure an ƙare gabaki ɗaya, kai za ka koma kana rayuwa tare da kai da matan nan a gidanka fa. Wanda shi ko daga baya mi Allah zai fidda haƙƙin shi akan ku. Ba kun yi abin da Allah baya so ba? Tare da iyaye mata ɗin muna musu karatu ta wannan halin, suna gaya mana bala'ukan da ke faruwa a gidan aure. Su da fake cikin auren fa yanzu fa suna fuskantar bala'uka kala-kala. Haka cewa yanzu ko da a ce su a lokacin auren su an samu kwanciyar hankali cikin aminci, ba wannan fasikancin, ba wannan laifin gabaki ɗaya, gwargwado an hana an ki gabaki ɗaya, to bala'ukan da 'ya'yan su ke yi yanzu suka sa hale musu abubuwan, shi ke ƙara damu, yake ƙara dawowa cikin rayuwar auren iyayen, yana ƙara sa musu bala'i gabaki ɗaya. Wannan shi ke faruwa a yau. Shi yasa kai kafin kai aure ka san da cewa wa za ka aura, me addininta, me halayenta, eh gidan waye. Idan ya zanto gidansu ba sa son Allah, ba ka son su kai ma shikenan. In dai har kana yin aure dan ka faf al'iffa, ka tsara mutuncinka daga fada cikin sabon Allah, wallahi sai Allah ya baka wadda adadi da kai cikin rayuwa, kuma sai Allah ya taimake ka. Amma idan wannan ishar hola ya ce duniya ce wannan famin, forget about ta wannan, mun tada ta gabaki ɗaya, ka je ka samu daidai da ka cikin rayuwa. Me ake da abun banza ne? Ba wanda ka samu banza cikin rayuwa gabaki ɗaya. So ya kamata iyaye su ji tsoron Allah. Lallai duk inda za a ce ana innan laifukan ba a hanawa, ba a inkari, ba a wa'azi, ba a canja su, wallahi bala'uka sun dinga faruwa kenan a cikin rayuwa. Ba lokacin canja su sai idan an canja. Inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canja abin da ya dora mutane sai fa idan sun canja abin da ke kawunansu. Me Allah yake so mu aikata, wanda baya so sai mu nisanta. Ya Allah ka shigar da mu, ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad, ka ƙara gyara muna halayen mu. Ya Allah ka shigar da zuriyar mu tafarki na gaskiya. Allah ka ba mu ikon riko da Alqur'ani da sunnar Annabi Muhammad sau da kafa. Ya Allah ka sa kalmar shahada ta kasance ita ce ƙarshen kalmar mu a cikin duniya. Iyayen mu Allah ka ba su lafiya, marasa lafiya daga cikin su Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ƙara musu lafiya. Ya Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka musu kyakkyawan ƙarshe a cikin duniya. Ya Allah buƙatocin mu na alkhairi Allah ka biya muna. Ya Allah ƙara mana ƙarfin imani cikin rayuwa da ilimi mai albarka. Allah ka ba mu ikon yaɗa shi bisa kan tasuwar annabin ka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masu ƙoƙari kan wannan karatun Allah ka saka musu da alkhairi gabaki ɗaya. Allah ya sa mu rayuwarsu albarka gabaki ɗayan su. Allah ka taimake su cikin rayuwarsu gabaki ɗaya. Allah ka tabbatar da mu akan sunnar annabi Muhammad da halaye na kirki. Ya Allah, ya Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasar tamu ta Najeriya. Allah ka ta daga sharrin duk masharranta da kaidin duk. La ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.